Saboda karancin lokaci da kuma hankali na da aka janyo akan masu tafiya zuwa waɗansu garurukan a yau, ina so ne amfani da wannan dama na takaita tambayoyi da ƙarin jawabi daga waɗanda suke so su. Mutum nawa ne suke da tambaya? Fara gani tukuna. Ɗaya, biyu, uku, mutum uku, hudu, da daga haitau ba akwai buƙatar. Hello. To, a taƙaice muna da mutum shida. Ok, bakwai kenan. A ƙoƙari a takaita, a yi yadda za a kuma ba da ansa da sauri. Na san abubuwa da ya faɗa a dunkule ne, kuma za a nemi ƙarin bayani. Ya ba da cikakken bayani, amma dai kamar inda abin yake da akwai cikakken fahimta a kan dukkan bayani. Bari mu fara da hannuna na hagu.
Tambaya ta da zan yi a taƙaice, a bisa ƙagaggen labari wanda yake kuma ƙagagge. Ni ina da sha'awa ne, kamar yadda ka sani, akan ƙaga labari a bisa science, kamar science fiction. Yauwa. So kaga idan kamar ƙagaggen labari ne bisa kimiyya, to na bi waɗannan abubuwa, ƙa'idoji da ka faɗa, kuma na ga wasu abubuwa waɗanda suka yi daidai da abubuwan da nake yi. Amma akwai abin da zai ɗan ba da wahala, kamar context and content wajen geography ɗin nan. Misali, akwai yawa literary fictional geography fiction. Akwai labari da na rubuta a kan na zama microbe, na shiga cikinsu kuma mun yi mu'amala da su, kuma nake gaya wa mutane yadda na gani. To na ga wannan in aka ɗau timeline, zan ce eh, daga dare ne zuwa safe. Tun daga cikin tsakar dare ne zuwa asuba abin ya faru ya ƙare. In aka ɗau backstory, zan faɗi yadda aka fara, ina cikin lab ne ina bincike har ya zama na gani. To amma idan ethnography, wannan ya yi kuwa, tunda ni ne na zama su, na shiga cikin su. Amma wajen content and context, zai wahala a samu an ƙaga sunayen muhalli ko wurare waɗanda suke sun yi kama da geography. Amma geography ɗin da suke, na yi amfani da mahallan da ake irin samun su, kamar a jikin mutum da wato wajen ƙazanta ko cikin abinci ko cikin ruwa ko wannan. To shine nake so na ƙara min bayani kan yadda zan kyautata geographical, fictional geography inda kake amfani da science fiction wanda is not the real world wacce mutane suka sani. Allah saka da alheri.
A hakika wannan takarda da shehin malami ya gabatar, kamar yadda shugaban taro ya gabatar da shi, ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da alheri. Malam ya yi ƙoƙari ya fito mana da abubuwan filla-filla ta yadda mu ɗaliban ilimi da kuma sauran 'yan uwa marubuta, in Allah da idan aka bi za a iya samar da rubutu mai inganci. Akwai wasu abubuwa guda biyu da malam ya yi ƙoƙarin bayyanawa. Misali, wajen tasirin bincike kafin rubutu, ya yi ƙoƙarin bayyana abubuwa guda biyu, wato credibility da kuma believability. Saboda haka a wayannan malam na ɗan buƙatar a ƙara yi mana sharhi a kansu. Sannan wayannan matakai guda huɗu da ka wasafa na backstory, ethnography, context and context da kuma timeline.
To wayannan abubuwan wayanne farko ta ƙaƙa mai rubutu zai fara tunaninsu, sannan kuma ya ɗora su su hau kan rubutun Hausa a yau? Salamu alaikum.
Ko gaskiya mu marubuta mun yi farin ciki da wannan takarda, ko in ce takarda ta Farfesa, domin zaburarwa ce gare mu marubuta. To amma akwai abubuwa guda biyu da nake buƙatar ƙarin bayanin su, ko kuma tambaya zan ce. Akwai bayani akan hanyoyin bincike, kamar yadda ya yi bayani yadda za a yi bincike kafin rubutu ko kuma akan littafi, kamar yadda ya jero su. To hanyoyin binciken nan suna tattare da ƙalubale idan aka lura da yanayi da kuma zamantakewa irin ta mu marubuta Hausawa. Tambayar a nan shine, ta yaya marubuta, ko in ce marubuta Hausawa, abin zai zama sauƙaƙawa? Kamar yadda a cikin jawabin malam da kansa ya ce akwai marubuci, wani marubuci na Turai wanda yana ya shiga cikin 'yan daudu, ya ce in a nan ne in ka shiga kana fitowa za a ce, "He, shi ma ɗan daudin ne," ko kuma kwatankwacin haka. Sannan sai magana ta biyu game da bango. Kamar yadda a jawabin malam ya ce bango saƙo ne, to ina gani kamar shi ma in aka ɗauko hoton Indiya aka sa, saƙo ne, sai dai a ce saƙon ya zo ta wata fuska wadda ya bambanta da na masu nazari. Salamu alaikum.
Allah gafarta malam, takardar da aka gabatar hakika ta haska mana wasu abubuwa da dama. To amma sai na ga malam ya fi mai da hankali akan idan mutum yana so abu ya faru, ya yi bincike da kansa, ya shiga, ya zama participated. Shin hanyoyi na bincike na zamani, misali kamar Google, ba su yi tasiri ga marubuci ba? Dole sai ya shiga ya yi participating tukunna da sauransu? Shine tambayata.
Farko ya yi magana a kan science fiction, kuma science fiction yana ne da cikin abin da ni kaina na fara karantawa. Bari an janyo hankalin gaba ɗayan mahalarta taron da wani littafi da ake kira Fantastic Voyage. Fantastic Voyage, wani mutum ne ya rubuta shi, wai shi Isaac Asimov. Isaac Asimov. A cikin labarin, wani mutum ne yake da bayanai masu mahimmanci a kwakwalwarsa, sai ya hatsari. Da ya hatsari, sai gudan jini ya taru a kwakwalwarsa, ya zama to idan ba nan gudan jinin ba a cire shi ba, zai mutu, kuma idan ya mutu za a yi asarar duk abin da ya riga ya sani. A cikin labarin sai aka samu scientists, mutane, kuma ba za a iya buɗe kansa a zubar da a cire wannan jinin ba. Sai aka samu mutane, aka samu wani mashin, aka sayi submarine, aka mai da shi milili subatomic, sannan aka saka su a cikin sirinji, aka yi musu allura, suka shiga jikinsa. Saboda haka gaba ɗaya labarin ya dinga faɗan yadda jijiyoyi suke, babbar jijiya, ƙaramar jijiya, da yadda duwatsu suke shiga cikin huhu. Haka ya dinga faɗan labarin. Kaga wannan geography, amma geography na cikin jikin ɗan adam. Saboda haka a duk inda labarin zai faru akwai geography, akwai bayanin muhallin wannan abu. So in ma mutane ba su sani ba saboda is old, kaga in ka fito da shi yanzu, tunda kai biochemist ne, ka fito da shi yanzu mutane sun sani. Amma ba ma wannan ba ma, a ɗauka labarin naka a wata duniya ka gina shi a Venus ko Jupiter ko Mars ko dai wani planet can wani wuri. A wannan akwai geographical data da ake da daga abin nan, daga NASA, wanda duk suka fito da probes wanda za su nuna maka ya yanayin wannan wuraren yake. Wannan da shi ne duk dai binciken. Saboda haka fantasy ɗinka tana da yiwuwa, amma dole fantasy ɗinka ta zama to ta faru a wani muhalli, kuma wannan muhallin da gaske ne. Shi ne credibility da believability. In ba da gaske ba ne, ka riga ka yi creating wani muhalli, to ba da za ka yi. Kai ko za ka yi akan abin da yake virtual ne, to dole yana da muhalli. To wannan muhallin shi ne zai zama muka wani abu. Idan so mutane su samu littafin nan na Isaac Asimov, Fantastic Voyage, na san ba za a same shi ba, amma ni ina da shi electronic copy, zan iya ba wa mutane copy wanda za su, amma kuma pirated ne. Ba ka san cewa idan na baka na sata ne, in na baka na sata ne, ashe barayi ne ku.
To amma wani ɗan ƙarin bayani akan piracy ɗin, akwai Malam Awal Isa da wataƙila ya manta ba yi maganar copyright da copy wrong ba.
Sai copy left.
Eh, akwai Copy Wrong Association. Copyright idan sun yi C yamma take kallo, to copy wrong kuma gabas take kallo. Sun ce idan littafi zai amfani mutane daga ƙasashen da suke tasowa, kuma tattalin arzikinsu ba zai ƙyale su sai irin wannan littattafan ba, kuma idan sun samu littattafan ba wai su ma za su arzuta kansu ba ne, to ya yi daidai su samu littattafan. To saboda haka wanda duk yake so zan ba Gidan Dabino a Fantastic Voyage, a ga yadda ake shiga jikin ɗan adam, ake bin kwararo kwararo, ake fahimtar internal geography. To wannan kenan. Sai amana ya magana da credibility da believability da kuma ɗayan ma duk wanda tare ne, challenges of research, ƙalubale da mutane suke fuskanta. Ya za a yi ka fara credibility da believability? Ya za a yi abin ka fara? Ta ina za ka fara? Ta farko, ina son in yi rubutu, menene jigonka? Wannan shi ne, menene jigonka a ƙarshen labarinka? Me kake son ka nuna? Meye za wani darasi za mu gani a ƙarshen labarin? Idan ba za mu ga wani darasi ba, me amfanin karantawa? Dole ya zama cewa a ƙarshen labarinka akwai wani darasi. To wannan darasin shi ne zai fara maka starting point inda za ka yi. To sai ka gina labarinka akan yaƙi. To kaga credibility ɗinka shine wai shin yaƙin nan ya faru ko bai faru ba? Idan ya faru, da waye da waye suka fara shi? Yaya aka fara shi? Yaya aka kare shi? Me ya nasara? Su waye suka yi nasara? Su waye suka fara? Duk wannan sai ka bi ka binciko. Shi sa za ka ga mutane sun je archives Kaduna, sun zauna sun yi kwana da kwanaki suna ta bubuɗe historical material don su ga ya abubuwa suke. Sai ka ga wani lokaci ka yi kwana 3 kana neman wani bayani, amma gaba ɗayan bayanin naka a jumla ɗaya zai fito, sentence ɗaya kawai, amma ka yi wajen kwana 3 don ka kwakulo shi. To kaga ba wanda zai karanta littafin ka ce a ba ne kana da credibility kuma kana da believability. Abin da ka faɗa is true, an gina shi akan abin da akwai. Sannan kuma abin da ka faɗa, eh, hakan ta kan faru, za ta iya faruwa. To wannan starting point ɗinka shine me plot na, what is my plot element? Me nake son nuna? Me a ƙarshen labarin an gama karantawa, wani darasi mutane za su gani? Ba kuma dole ba ne ya zama to akwai darasi. Labaran Turawa ba wani darasi, amma yadda ake nuna mutum yana shan wahala, yake bi daga mataki zuwa mataki, ya nuna survivability, yadda mutum yake surviving cikin masifa. To wannan ma darasi ne, na nuna cewa duk wata masifa da ka riga ka shiga za ka yi surviving saboda wani skill da kake da shi. To wannan ma yana da muhimmanci. Saboda haka menene plot element ɗina? Idan na rubuta labarin nan, me nake so in faɗa? Wani sako nake son in aiwatar? Adabi a ƙasar Hausa ya riga ya da alaƙa ne da addini. Duk abin da za ka yi dole sai ka faɗi dalilin da isa ka yi shi, sai ya dire, sai ka fitar da wani darasi da ake son a koya. Shi kuma Bature ba ruwansa da wani darasi. Human condition, yadda ɗan adam ɗin ma yake, yadda ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, shi ma kaɗai kansa darasi ne. Kasancewa mutum zai iya shiga cikin wata masifa, amma kuma zai iya fita saboda ya yi amfani da wata skill ɗin shi da sauransu. Misali, na tabbata mutane sun watakila da yawa sun ka wani fim da ake kira Slumdog Millionaire. Slumdog Millionaire akan littafi aka gina shi, daga littafi ne aka mai da shi fim. Bai da wani darasi da aka iya cewa ai ga darasinsa, amma ya nuna wani abu. Yaro ne aka kai shi gasa ta Who Wants to Be a Millionaire. Duk tambayar da aka yi masa, yaron nan yana ba da amsar ta. Kuma ga shi almajiri ne, talaka ne, amma an masa tambayoyi wanda ke sai professor ne zai sani, amma ya ba da amsar ta. Aka kama shi aka dinga masa azaba, wai ya faɗi dole a jikinsa akwai wani transmitter da ake gaya masa amsar wannan tambayar. Ita shi babu. Aka dake shi, aka ruɗe shi, aka ita duk babu. A cikin labarin sai muka ga cewa ashe duk tambayar da aka yi masa, idan ya shiru yana tunani, sai ya wurga, sai ya tunanin rayuwarsa ta farko, sai ya ga wannan abin ya faru, sai ya amsa a wannan wurin. Misali, shi musulmi ne, sai aka tambaye shi hannuwa nawa wani gunki yake da shi. To kaga ba yadda za a yi musulmi ya san hannuwa nawa wani gunki ne, saboda shi ba gunkin ke bautawa, amma ko sai faɗa. To yana ɗaya daga cikin abin da aka kalubalance shi, ya za a yi ka san wannan, kana musulmi, ka san abin da Hindu suke yi? To a cikin labarin sai aka nuna mana cewa akwai wata rana da suke gudu, garin gudu sai suka bi ta wani masallaci na Hindu din. To a nan ya ga wannan gunkin, kuma gunkin ya zauna mashi a zuciyar shi. To duk ire-iren wayannan su ne dabaru na credibility and believability na labari. Sannan a Malam Tafi da ya maganar ethnography challenges na ethnography, inda cewa mutum zai zama zai yi abin ɗan daudu, kar a ce shi ɗan daudu ne. To Idan kana gudun kar a ce da kai dan daudu ne, kakkai labari akan yan daudu kawai. In kana gudun kar a ce kai barawo ne, to kakkai labari akan barayi. Amma baka isa ba za ka yi labari akan yan siyasa, kai baka je cikin yan siyasa ba, kaje kake musu, saboda baka san abin da suke ba. Saboda idan dai kana son ka yi labari akan wayansu mutane, tilas sai ka shiga cikin mutanen, ka san yadda suke. Wannan ita ce karɓaɓɓiyar hanyar bincike a duniya. In kana son duniya ta san abin da kake yi, kana son duniya ta yarda da abin da kake, wannan ita ce hanya. Amma idan baka damu da duniya ba, kawai ka riga ka yi kai ka rubuta littafin ka yadda ka ga dama, shi kenan, sai ka yi yadda ka ga dama. Illa iyaka mutum ya yi tsaki, ya ɗauki littafin ka yi tsaki, amma ba inda za shi. Saboda haka ba za ka yi littafi akan misali professors a university ya suke yi ba, ba tare da ka shiga cikin ka zauna ba. Ba za ka yi labari akan yan adaidaita sahu ko yan acaɓa ba tare da ka shiga cikin su ba. Masu kwana a kasuwa, sai ka je kasuwar nan ka kwana, ba ko kwana ɗaya ba, sai ka kwana ka je da suke. Ka saba da kana gida kana zaune, kana da bayinka, kana da wajen cin abincinka, kana da gadonka, kana da fitilun, kana da komai. In an kashe wuta, kunna janareta, duk ka saba da wannan. Sai kace kana son ka yi rubutu akan abin da ake kira homeless, mutumin da ba shi da shi gida. Baka isa kana zaune da gidanka kace za ka yi wannan rubutun ba, sai kai ma ka zama homeless. Sai ka je ka shirin masifar wahalar da suke sha. Saboda idan ka rubuta, za ka rubuta abin da ake cewa passion. Za ka iya rubuta with a feeling. In ka rubuta, wani ya karanta zai ji tausayin abu. So kake a fito da tausayin abu. To saboda haka gaskiyar maganar shine, idan kana gudun kar a alakanta ka da wani rukuni na mutane da kake bincike a kansu, to kar ma ka ɓata lokacin ka rubutu akan irin wannan mutane. Ka yi rubutu akan fulawa, akan bishiya, mangwaro, bishiyar mangwaro ta nuna, ana yi ba ana kaiwa kasuwa ana sayarwa, shi ke sai a zauna lafiya. Mangwaro ba zai dame ka ba. Sannan littafi kuma na book cover, shi again ana maganar cover na littafi ya nuna wani abu daga cikin abin da littafin ya kunsa. Ba ma dole ba ne ka nuna wani hoto ko wani abu a cikin littafi. Littattafai da yawa na duniya ba su ma da wani hoto a ciki, saboda kar ma a jawo hankali akan abin nan din, akan cover din, saboda ana cewa never judge a book by its cover. To amma mafi mahimmanci shine idan akwai wani abu da za a ai inganci ake nema, shi za muka taru a nan gurin, ba ita abu ba. Idan kana son littafin, labarin littafin ka ya fito karara a san menene, to kamata yi a cikin cover ɗinka a nuna wani abu da zai nuna dependent variable, independent variable, enemy, friend, ya nuna wani takaddamar, irin wannan takaddamar, dan mutane suna gani su san cewa yi ga abin da ya kunsa. Amma ka dama ka iya barin shi ma blank, ba sai ka rubuta komai ba, shi ma wani abu ne. Amma in dai har sai ka rubuta, to bai kamata in sai ka sa wani hoto, bai kamata ka saka wani hoton da ba shi da nasaba da labarin ba. Kawai dai ka saka hoto ne don ka jawo hankalin mutane su zo su sayi littafin ka. Sannan na yi maganar participant observation. I didn't get his point, amma dai I think dai maganar dai participant observation din ne, wanda kuma wannan maganar participant observation ita ake dai back to maganar ethnography, cewa really you need to be a participant. Kamar yadda na ce, idan kana ganin cewa ba za ka iya yin rubutu, za ka iya rubutu akan wasu kuma ba za ka shiga cikin su ka zama participant observer ba, to gwanda ka hakura da wannan rukunin ko kuma wannan characters din, sai ka ce a ba ruwana da wannan characters din. Ai akwai characters da yawa, ba dole ba ne ka tsaya akan wani. To amma magana ta gaskiya shine, idan dai za ka yi magana akan wa'yansu mutane, yanzu kamar misali za ka rubutu akan yan bumburutu, babu dama kawai ba za ka yi ba kawai ka ce wai ai yan bumburutu masu sai da mai da abin nan kawai yan iskan yara ba ne. A'a, ka zo ka bincike su, ka zauna cikin su, kai ma ka sayar da man, ka ji yaya suke sayarwa, yaya suke ji daga mutane da suke zagin su, suke kalubalantar su, suke yafutar su, suke gaya musu maganganu. Ka ji yaya suke zuwa suke samun wannan, ya wahalar da suke sha, duk ire-iren wannan abin. Sai ka gama samun duk wannan bayanin kaf, kai kanka ka ji yadda yake. To sannan in ka fara rubutawa, ba wani dan bumburutu zai ce ƙarya kake musu. Kowa ya ji, ya karanta, ya san lalle ka san abin da kake yi. Wannan shine magana ta gaskiya. Amma kuma a rubuta dama akwai wanda yake they are excellent writers, akwai wanda ke they are very good writers, akwai wanda ke they are good writers, akwai wanda ke they are poor writers, akwai wanda ke they are bad writers, akwai wanda kuma they are terrible writers. Ya rage naka kaga a cikin wannan zaga ina za ka shiga. Babu gaskiya, babu ƙarya a cikin lamarin. Ka zaɓi wanda kake so ka yi, shi kenan, ka zauna a nan wurin. Rukuni na biyu.
To, alhamdulillah.
Na kasance cikin farin ciki da na zama ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci wannan taro mai albarka na ranar marubuta na duniya. Kuma ina miƙa godiya ga malamai da suka gabatar da takardu, da fatan Allah ya albarkace mu gaba ɗaya daga abin da muka samu daga gare su.
Sannan ba tambaya nake da ita ba, shawara ce dangane da yanayi da na yi duba da shi da kuma yanayin idon da na kalli mafi yawancin yadda al'amura suke gudana a rayuwar yau da kullum. Na ɗaya, akwai mutane guda uku da nake kallon su da daraja da kima, wanda sun kasance masu daraja ta ɗaya, kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa malamai magada annabawa ne. To dukkanin wanda yake wannan guri, kallon da nake masa ya zama malami. To amma ba zai amsa wannan suna ba har sai mun yi amfani da wasu damammaki. Akwai malami a daraja ta ɗaya, akwai malami wanda yake koyarwa, sannan marubuci shi ma malami ne, sannan ɗan jarida shi ma malami. To kiran da zan yi a gare mu baki ɗaya a nan shi mu sani cewa ƙalubale ne a gare mu dangane da dukkanin abin da muka karanta da kuma abin da muka rubuta. Ya zama tilas mu nuna kyakkyawan misali a ko'ina da kuma duk inda muke. Saboda me? Akwai abin da yake faruwa, za ka ga ɗan jarida yana da farin jini a wurin al'umma, amma wani lokaci idan mutane suka gan shi sai a ce, "A jinka ya fi ganinka." Me yasa wannan? Saboda me? Sunansa da ake ji da yadda yake gabatar da ayyukansa ya riga ya shiga zukatan masu sauraro. To kamar hakan marubuci yake. To kiran da zan yi a gare mu shine, a duk inda muka yi rubutu, to duk inda masoya suka buƙaci ganin mu, to su same mu da kyakkyawar ɗabi'a da cika da kamala ta mutuntaka. Dukkanin inda za mu yi tafiya, mu yi tafiya cikin ilimi. In a zama za mu yi, mu yi zama cikin ilimi. Mu'amalar mu ta kasance cikin ilimi, ba kawai mu yi rubutu mu baza al'umma ta amfana, mu kuma muna wasu abubuwa waɗanda ba daidai ba. To kiran da zan yi a gare mu da kuma matashiyar da zan yi, mu wakilai ne na al'adar Bahaushe, wanda nake ɗauka ba ma a Najeriya kaɗai ba, zuwa wani lokaci za mu iya fita ƙasashe don gabatar da al'adunmu insha Allah. To ko a kasuwa muke, kai ko a gidan rawa kake, a gane cewa wannan mutum ne mai ilimi. Don ana gane mai ilimi ne da zarar ya fara yin magana, da zarar ya fara gabatar da mu'amalarsa a cikin jama'a. To da Allah ina kira ga 'yan uwana maza da mata da mu nuna wannan misalin a duk inda muke. Bisalam.
Wannan takarda ta Farfesa takaitacciya gajartacciya, wadda kuma take ɗauke da ɗumbin ilmantarwa, ta tsigo ni, ta tado ni, ta harzuko ni. Saboda a cikin takardar Farfesa ya ƙaiƙaito mini inda yake mini ƙaiƙayi, ni kuma har na sosa. Dalili kuwa wata tambaya ce da ni mika a Yahoo Group, kuma wanda na jiran ya bani ita shine Farfesa Abdalla Uba Adamu a wancan lokaci na wannan muhawara kan littafin da kun je shigo da shi. Shi na nake so in ma Farfesa wannan tambaya. Ba da ƙididdiga ta lissafi a cikin littafi ƙagaggen labari, menene matsayinta ba tare da an kawo majiyar ba? A cikin wannan littafin da ba zan faɗin sunan shi ba, amma shi Farfesa ya sani, marubuciyar ta ce an sun yi bincike a Kakin Tama da Magarya a cikin yankin Zandar, suka gano da cewa kashi 3 cikin 5 na al'ummar matan Nijar suna fama da yoyon fitsari. Ni kuma ƙauyenmu da an ka haife ni yau ya yi shekaru 200, ban taɓa fuskantar wata da ta taɓa fuskantar wannan cuta ba. Ba na ce babu cuta a jamhuriyar Nijar. To shine ni sake tunda ya yi zance na bincike, nake son in ji matsayin bincike a cikin littafin fiction, abinda ka ƙago ka shirya kai da kanka, sai ka ce ka yi bincike, kuma ba tare da ka ba da hukumar ko matsayin kayan gwajin da ka tabbatar wannan labarin da kake bayarwa gaskiya ba ne. To na san lokaci yayi da Farfesa zai bani amsa, saboda wancan lokacin na yi muhawarar ne A matsayina na ɗan jarida mai amfani da abin da muke ce ma l'information factuelle, magana ingantatta, labari cikakke wanda in ka bincika za ka gano gaskiya. To yau nake son a feɗe min biri wutsiya a gaya wannan makin da an ka ba da, a ina an ka samu shi? Ya dace a jima matan Nijar jimla da yoyon fitsari? Ni mahaifiyata ba taɓa yin shi, mata na biyu ba wanda taɓa yin shi. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum. Profesa, babu wata hanya, babu wata dabara da marubuci zai iya yi ya zama da cewa ya yi rubutu ba tare da ya shiga yanayin da masu fama da abun da zai rubutu a kansu suke ba? Misali, kamar yadda kai maganar wanda zai rubutu a kan 'yan kurkuku. Idan har babu wata dabara da mutum zai iya yi, to ina son Profesa ya mun ƙarin haske da Allah ya kamata ne a littafi na da nake rubutawa, ina rubuta shi ne akan makomar wani mutum wanda daga ƙarshe sai ya zama ya haukace. Ya haukace, amma kuma ba mahaukaci bai da gatan ko na hukuma ko kuma na gida wanda za a kai shi gidan mahaukata. Don haka mahaukaci ne na kwararo. So idan zai iya yiwuwa in wata dabarar ba tare da na zama mahaukacin ba, Profesa, yaya zan yi? Idan kuma babu, to ina ganin Profesa zai ba ni shawara ne cewa kan in haƙura da wannan rubutu. Salamu alaikum.
Magana akan non-ethnographic, wato abin da nake ba za ka yi participant observation ba, za ka iya shiga ciki da gani ba ce yana rubuta littafi akan mahaukata, ya dole ne shi ma ya zama mahaukaci? Ba dole ne ka zama mahaukaci ba, amma dole ka samu wani guri da za ka zauna ka gaya mahaukata suke. Ai wanda suke gidan mahaukata suke aiki ba mahaukata ba ne. Ni da yawan nau'i gaskiya ba mahaukaci ba da yake mahaukaci, amma magana ta gaskiya, dole ka ne ka samu wani guri ko da observation za ka yi, ba ka ce sai ka yi haukan da marina da abu da mahaukata suke ba, a'a, sai ka je ka ga yaya suke da rayuwarsu, saboda idan ka faɗi wani abu za a san cewa ya mahaukaci zai iya faɗan wannan. Ko kwanakin baya na bisa da tura sai da ya yi hira da wasu mahaukata, ya tambayi ɗaya daga cikin su, me kake so ya kai maka? Ya ce, ai ni abin da nake so kawai a kawo teku nan wurin, a kawo teku. To ka ga wannan wanda zai ce a kawo masa teku, ka ga akwai matsaloli, wani zai yana shan daga ko yana shan Panadol Extra. To saboda haka dole ne ka zamanto cewa ka san abin da suke yi, ba wai dole ka zama mahaukaci ba, amma akwai mafita. Akwai abu da ake kira library research. Yanzu kuma da internet ma ka riga ka da buɗe abu. Saboda haka idan kana son ka san wani abu da wasu ne, za ka iya dogaro akan abu da wasu suka rubuta. Shi ne kira literature review. To sai ka dogara akan abun da wasu suka rubuta akan wannan abu, sai ka gina abun da za ka gina akan wannan abun da maudu'in da kake son ka yi aiki a kai. Zama ma ba dole ne sai ka zama mahaukaci ba, da hankalin ka zai kwanta da wannan. Library research da kuma Google, da ƙoƙari ka fahimci yadda Google take, wannan zai da baka hanyar da za ka samu bayanai da yawa. Assalamu alaikum. Na ana ta.
Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum. Mai magana Ilyasu Umar ne. Zan tambayi Profesa ne ko kuma ina son ƙarin bayani game da a cikin takardarsa da ya gabatar. Akwai ya yi maganar backstory, wanda wannan wani ɓangare ne mai mahimmanci sosai ta wajen gina labari wanda zai ja hankalin wanda yake karantawa. Amma idan misali marubuci wanda ba shi da ƙwarewa sosai akan harkar rubutu bai san yadda zai yi amfani da wannan backstory din ba, ma'ana bai san a wani bigire ya kamata ya amfani da shi ba ko ya saka shi, so abin zai zama yana da sarƙaƙiya gare shi. Shi ne nake so Profesa ya ɗan buɗe bayani ɗan kaɗan dangane da shi wannan backstory ɗin, saboda marubuta su fahimci cewa wani ɓangare ne mai mahimmanci sosai a cikin rubutu. Assalamu alaikum.
Ina da tambayoyi guda biyu. Na farko, kamar hanyar bincike da Profesa yake magana, Cewa sai mutum ya saje da mutanen da suke irin waɗannan abubuwan sannan zai yi rubutu da ya dace ga waɗannan mutanen. To kamar yanzu duniya ta ci gaba, akwai littattafai da dama da ake yi kan wasu mutane da kuma takardu da ake yi kan wasu bincike da aka yi. Sai kuma nake so in yi bincike kan yan ƙwaya. Yanzu akwai littattafai da yawa da aka rubuta kan yan shaye-shaye da yan ƙwaya da takardu da makalu da sauransu. Idan na ɗauki wannan takardun ne nazari, ba su san mun ba sai na shiga cikin yan ƙwaya. Sannan abu na biyu shine galibi a labarukan na Hausawa da Indiyawa da wasu ƙabilu haka, akan samu cewa tilas wanda ya sha wahala ko ya yi talauci ko aka cuta, wajibi ne a ƙarshen labari sai an nuna sakamako ko sakayya ko wani abu. Wani ya gaske da da ya sa ba na iya karanta wasu littattafan ko wasu kalli wasu fina-finai. So na sani cewa a rayuwa ta yau da gobe ko ta yau da kullum akan samu wani a cuce sai a lahira, akan samu wani ya faɗa cikin talaucin da ba zai fita ba har ya mutu. To me yasa mu sai dai mu yi rubutu cewa duk wanda ya yi talauci dole sai ya yi arziki, ko kuma duk wanda aka zalunta? Ya kamata yana ganin kamar mu ɗauki rayuwa irin ta yau da kullum. Mai profesa ya ce game da sakamako, ya ce ya kamata a ce ƙarshen kowane labari sai an samu sakamako.
To yanzu farfesa, ba sai ka taso ba daga nan ma, a minti 1 aka baka, ciyaman ya ce minti 1.
To ya rage jama. A wanda ya yi tambaya ma da ya ce ya magana wai yaya za a yi developing back story. Sai da na ce lokacin da ake wannan shirye-shiryen taron nan, aka ce workshop da na ce ba workshop ba ne. Abin da ake nufi a workshop shi ne inda za a raba mutane rukuni rukuni, sautu ɗauki wani ɓangare su zauna sai na tafiya kai. Saboda haka kamata ya yi wanda suka shirya wannan taron su shirya workshop akan yadda za a yi bincike a rubutu. Ko da biya ne su mahalarta taron su biya, sai abu duk wannan daki daki din da aka yi magana da kira wayansu masanan da suka fi ni sanin kan abubuwa sosai, su daɗa ba da bayanai da kuma misalai. Saboda dole sai an yi sannan sai a nuna misali, sannan sai a ba wa mutane group assignment, a ce to gashi yanzu an ba ku wannan assignment, ku je ku yi. Amma na biyu za a iya fito da wani abu. Amma back story ne kamar yadda nake labarin ginallen labari ne akan kowane character, kowane jarumi da zai fito a cikin labarin, dole sai an riga an san shi. Saboda haka ɗauki mutum da farko da kira shi Nasiru Wada Ali. Shi Nasiru Wada Ali ɗin nan, a ina aka haife shi? A ina ya makaranta? Menene ɗabi'unsa? A ina yake aiki? Waye ya san shi? Su wane ne abokansa? Su waye halaye? Menene halayensa masu kyau? Menene halayensa marasa kyau? Wannan shi ne back story da Nasiru Wada. To haka za ka ɗauki duk shauran character ɗin, su ma sai kai musu wannan back story. To abu ne mai sauƙi, amma kamata ya ce an yi cikakken workshop da za a ba mutane assignment, a yi musu ma jarrabawa, a yi marking, a ga cewa eh, sun kula da back story. Sannan na biyu, a ga nake jin kamar ba ku da yadda eh to haka ne ya ce labaran Hausawa suka kama cewa ne dole ne sai an nuna, saboda ai Bahaushe yana da karin magana, sai bayan wuya sai daɗi. Saboda haka nake jin so ake a nuna cewa in ka sha wahala ne da daɗi da sai dole sai ka riga ka wanke. Amma kamar kuma da suke cewa wata shari'a sai a lahira. To nake jin idan ka rinka rubuta littafi inda kake nuna cewa babu wata kyakkyawar mafita ga character din, to ba mutane ba su littafin ka ba. Saboda ba wanda ke son ya karanta very depressing. After karanta akwai hope, akwai fatan cewa za ka fita daga cikin wani kunci da ka shiga, saboda human beings live with hope. Nake jin wannan shine dalili.
To da ƙarshe a Isa zai taliki.
Assalamu alaikum. Taliki ne kan abin da Profesa zai gama faɗa. A cikin bayan na ɗan gama jawabi na, akwai wanda suka yi tambayoyi akan cewa wasu abubuwan ya kamata a ce an ƙara bayani akan su, an faɗe su dalla dalla da ke da ake su. To yanzu abin da Profesa ya gaya mana cewa kamata ya yi a shirya workshop musamman. Saboda wannan zama da muke an kira shi workshop, amma ba workshop ba. Shi workshop za a zauna ne a ɗau lokaci, a ɗau abu ɗaya wanda za a iya cimma a daidai iya wannan lokacin, a yi shi daki daki da misalai, practicals misali, yadda mutane za su iya ganewa. Saboda haka ina ba da shawara ga wanda suka shirya wannan taro ko ƙungiyar marubuta a riƙa shirya workshops musamman akan abin da ya shafi tallata ayyukan marubuta ɗin nan, abubuwan matakan da muka faɗa, a yi workshop a kansu. Ina ga